Hajiya Khadija Buba ita ce ma amiran FOMWAN ɗin a jihar Adamawa, ta yi ƙarin bayani dangane da tallafawa da suka yi wa marasa galihun a jihar Adamawa.
Allah da ya ba mu iko, da ya taimake mu muke samun taimako a wajen masu hannu da shuni, muna da kuma gwamnati, muna roƙonsu su daɗa taimakonmu, mu ma mu samu mu isar. Ko da yake mu ma muna haɗaka, mu yi contribution, mu tara, mu ma mu saya, sannan masu hannu da shuni su ma su taimaka mana, sannan gwamnati ma tana taimaka mana. Muna daɗa roƙonsu su daɗa taimaka mana, mu ma mu samu mu miƙa ma marasa galihu.
Ta kuma yi kira da cewa
‘Ya'yanta, saboda ita ba ta samu ta tara abin da za ta bayar kamar haka. To kar mu zamanto a kullu yaumin mu a rinƙa ba mu, mu ma mu yi ƙoƙari mu zama masu bayarwa. To mu roƙi Allah ya taimake mu kuma mu yi sana'a, kuma idan an ba su, su yi amfani da shi ta hanya mai kyau. Allah Ubangiji ya taimaka, kuma su taya masu hannu da shuni na addu'a, su taya su da addu'a, Allah ya daɗa buɗi, Allah ya ba su abin da za su bayar.
Hajiya Khadija Buba ta kuma gode wa gwamnatin jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa gudummawa da yake baiwa FOMWAN, wanda hakan yana ƙara musu ƙwarin gwiwan tallafawa marasa galihu da marayu, mabukata na musamman da dai sauransu. Wasu daga cikin waɗanda suka samu tallafin dai sun bayyana farin cikinsu da godiyarsu kamar haka.
Zan ce ma shugabannin wannan makaranta, zan ce musu Allah ya albarka. Masu zuwa tafsir, Allah ya musu albarka. Makarantar nan, ni ma na yi karatu a makarantar nan. Gaskiya FOMWAN ita ce gaba a duk makarantu. Ubangijin Allah ya musu albarka, ya mana albarka, ya wa malaman tafsir albarka, Allah ya yi wa Najeriya albarka, ya yi wa Adamawa albarka, Allah ya ba mu zaman lafiya da lumana.
Ya Allah musu albarka, Allah sa ta ci gaba da yi.
Daga azumi ya kama zuwa yanzu, sau nawa kuka karɓi saƙo?
Mun samu saƙo sau uku. Duk ana cirewa.
Mata da dama ne dai waɗanda suka fito daga sassa daban-daban daga ciki da wajen fadar gwamnatin jihar Adamawa ne dai suka samu tallafin daga FOMWAN da ke jihar ta.